Salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Almajirantaswa, wanda muna nan akan wannan kan magana mai suna sakamakon baftisma na Ruhu Mai Tsarki, wanda yana ƙarƙashin sashe na ɗaya, wato kafa harsashi, shi ne darasinmu na ƙarshe a wannan sashe. Sunana Bala Ayuba. A wannan lokaci ina so za mu yi magana ne akan baftisma cikin Ruhu Mai Tsarki, wato baiwa ce daga sama, kuma mai bin wanda ya samu wannan baiwa an ba shi ikon yin shaida. Wato duk mai bin da ya samu baiwa Ruhu Mai Tsarki an ba shi ikon shaida bisharar Yesu Almasihu ga waɗanda ba su san Yesu Almasihu ba. Kuma ya nuna mana da cewa mai bin da ya samu wannan baiwar alama ce, wato shaida ne, yana da ikon magana da harsuna da ba ma waɗansu da ba a san su ba. Kuma ya nuna mana da cewa Ruhu Mai Tsarki yake ba da wannan shaidar. Babu wanda yake iya ba da wannan shaida, Ruhu Mai Tsarki ne yake iya baka wannan shaida da za ka cika da iko na Ruhu Mai Tsarki da za ka iya yin magana da waɗansu harsuna. Shi ya sa wani lokaci ana cewa yin magana cikin addu'a, wato cikin Ruhu Mai Tsarki, yana da muhimmanci. Littafi Mai Tsarki ya kira shi magana da harsuna. Magana da harsuna a cikin littafin Ayyukan Manzanni cikin ikkilisiyar Sabon Alkawali, wannan ya zama abin da kowane mai bi yake yin magana da shi ne. Shi ya sanya a lokacin Tsohon Alkawali za mu gani manzannai sukan yi magana da harsuna, ta wurin wannan yanayi ne mutane sukan ji abin da suke faɗa. So don haka muna so za mu yi tafiya tare a cikin wannan lokaci domin mu san yaya ne wannan baiwa take ta koko sakamako na baiwar Ruhu Mai Tsarki. Ina so za mu yi karatu a cikin littafin haddacewarmu da aka bamu na Ayyukan Manzanni, Sura ta 2, aya ta 17 zuwa ta 18. Maganar Ubangiji tana cewa Allah ya ce, a cikin zamani na ƙarshe zai zamanto zan zubo wa dukkan ‘'yan Adam Ruhuna, ‘ya'yanku mata da maza su yi annabci. Wahayi zai zo wa samarinku, dattawanku kuma za su yi mafarkai. Hakika, har ma a kwanakin nan zan zubo Ruhuna a kan bayina mata da maza, za su kuma yi annabci. Ubangiji ya sa karatun maganarsa albarka. Ya nuna da cewa a zamani na ƙarshe Ubangiji zai zubo da Ruhunsa ga ‘ya'ya, ga matasa, ga dattawa, kuma kowane ɗaya zai yi amfani da wannan Ruhu da Ubangiji ya yi, wato ya zubo masa. So ya nuna da cewa wannan Ruhu da aka bamu Ruhu ne wanda mu ɗin nan za mu yi amfani da shi a cikin koyaswarmu, kuma Ruhu ne wanda zai bi da mu mu yi abin da ya kamata a cikin rayuwarmu. Sai aka nuna mana da cewa menene ya faru da almajirai a ranar Pentecost da ana kiransa Shabuwa, wato a Ibrananci, lokacin da aka cika su da Ruhu Mai Tsarki? A lokacin da aka cika su da Ruhu Mai Tsarki muka ji cewa sun fita suka yi ta shaida bishara. An cika su da Ruhu Mai Tsarki, suna magana da waɗansu harsuna, mutane suna jin su. Har ma mutane suka ce, a'a, ya mutanen nan suna yin magana da harsunanmu? Kowa yana ji ana magana da harshensa. Ya nuna suna magana da cikin Ruhu kuma Ubangiji ya yi amfani da su. Wane ne ya yi wa'azi ga mutanen Samariya su ba da gaskiya ga Yesu cewa shi ne Almasihu? Mun gane da cewa manzannin Ubangiji Allah ya yi amfani da su domin su yi wa'azin bishara. Har ma an nuna mana an yi ma mutane wa'azin bishara a Samariya bisa ga littafin Ayyukan Manzanni, Sura 8, aya ta 12. Zan so mu duba wannan aya domin mu ga abin da Ubangiji yake magana. Ayyukan Manzanni, Sura ta 8, aya ta 12, ga abin da maganar Ubangiji tana cewa a gurin.
Amma da suka gaskanta bisharar nan da Filibus ya yi a kan mulkin Allah da kuma sunan Yesu Almasihu, duka aka yi masu baftisma, mata da maza. Wato, Filibus ne ya kai bishara, kuma bayan da ya gama masu bisharar nan suka karɓi Yesu Almasihu, sai aka cika su da Ruhu, mata da maza. Wato, cika da Ruhu ɗin nan ba maza ne kawai ba fa. Dan uwana, ina so ka sani cewa mata da maza za a iya cika su da Ruhu Mai Tsarki domin su yi shaida. Har yanzu an ce lokacin da Bitrus da Yahaya suka zo Samariya, sun yi wa masu bi wa'azi, sa'ilin nan suka yi masu addu'a. Menene ya faru a wannan lokaci bisa ga Ayyukan Manzanni Sura ta 8 ɗin nan aya ta 15? Ayyukan Manzanni Sura 8 aya 15 ta nuna mana da cewa su kuwa suka iso suka yi masu addu'a don su sami Ruhu Mai Tsarki. Wato, Bulus da abokanan aikinsa ko abokin aikinsa sun zo sun yi ma mutane addu'a domin su samu Ruhu Mai Tsarki. Kaga kenan idan ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a yi maka addu'a, za ka samu baiwa ta Ruhu Mai Tsarki domin ka iya yin aiki, ka iya yin gaba gaɗi na shaida bisharar Yesu Almasihu. Ta yaya masu bi a Samariya suka karɓi Ruhu Mai Tsarki? Idan mun ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai tsarki a cikin Ayyukan Manzanni Sura 8 aya ta 17, an nuna mana da cewa sai Bulus suka ɗora ma manzanni waɗannan mutane hannu, da aka ɗora masa hannu shine suka samu baiwa ta Ruhu Mai Tsarki, aka cika su da Ruhu Mai Tsarki. Bayan da aka cika su da Ruhu Mai Tsarki, sai suka tashi da iko domin su ma su je su yi shaida. Ta yaya Shawulu a Tarsus, wato Bulus, ya karɓi Ruhu Mai Tsarki? Ubangiji ya yi magana da Hananiya, ya ce ma Hananiya, "Ka tashi ka shiga garin nan a Tarsus. Akwai wata hanya da ana kiranta Miƙaƙƙiya, akwai wani mutumin Tarsus yana nan, yana nan yana addu'a, yana ganin wani mutum ya ɗora masa hannu." So aka ce, bayan da Hananiya ya zo Damascus, ya sadu da Bulus, aka ce ya ɗora masa hannu. Ya ce, "Dan uwa Bulus, Ubangiji ya aike ni in ɗora maka hannu domin ka samu iko da za ka yi shaidar bishara." To wurin ɗora hannun nan ne aka ce ya samu iko, idanunsa suka buɗu, sannan aka cika shi da Ruhu Mai Tsarki. Bayan da an cika shi da Ruhu Mai Tsarki, Bulus ya sami iko. Me ya faru ga duk waɗanda suka ji Bitrus yana wa'azi a gidan Cornelius? Bayan da Bitrus ya yi wa'azi a gidan Cornelius, mutanen nan suka ba da gaskiya, su ma aka cika su da Ruhu Mai Tsarki. Kaga mutumin da ya ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a cika shi da baiwa ta Ruhu Mai Tsarki. Ta yaya Bitrus da abokanansa suka sani cewa dukkan mutane da ke gidan Cornelius sun karɓi Ruhu Mai Tsarki? Ta yaya? Bari mu karanta a cikin littafin Ayyukan Manzanni ɗin nan Sura ta 10. Ayyukan Manzanni Sura ta 10, idan muka duba Sura ta 10, sai mu sa ido a aya ta 45. Ayyukan Manzanni Sura ta 10 aya ta 45, sai Yahudawa masu bi, ɗaukacin waɗanda suka zo tare da Bitrus, ganin har al'ummai ma an zubo masu baiwa Ruhu Mai Tsarki. Dama an ɗauka Yahudawa ne kadai za a cika su da Ruhu Mai Tsarki. Dan uwa, ina so ka sani cewa ba banin Yahudi ne kadai aka cika su da Ruhu Mai Tsarki ba, har ma mu al'ummai. Muddin ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a cika ka da Ruhu Mai Tsarki. Muddin kin ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, za a cika ki da Ruhu Mai Tsarki. So don haka mu sani cewa muna da zarafi, muna da dama da za mu ba da gaskiya ga Yesu Almasihu domin a cika mu da Ruhu Mai Tsarki. Wace tambaya ce Bulus ya tambayi almajirai a Afisus? Wace tambaya Bulus ya tambayi almajirai a Afisus? Mu duba a cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura ta 19 aya ta 2 ga abin da take cewa, sai ya ce masu, "Kun samu Ruhu Mai Tsarki sa'an da kuka ba da gaskiya?" Suka ce masa, "Ba mu ji zuwan Ruhu Mai Tsarki ba." Ya tambaye su, an cika su da Ruhu Mai Tsarki? Dan uwana, an cika ka da Ruhu Mai Tsarki? Kai da ka ba da gaskiya, an cika ka da Ruhu Mai Tsarki?
Mutanen nan sun ce ba mu ji ba, domin ba mu ji zuwan Ruhu Mai Tsarki ya zo ya cika mu ba. Me ya faru lokacin da Ruhu Mai Tsarki ya sako kan almajirai? Magana Allah ta nuna mana sai suka fita, ba su sake jin tsoro ba. Dama suna jin tsoro, ba su sake jin tsoro ba, sai suka fita domin su je su shaida maganar Ubangiji ga waɗanda ba su san shi ba. Sau nawa manzo Bulus ya ce shi kansa ya yi magana da harsuna? Sau nawa manzo Bulus ya ce shi kansa ya yi magana da harsuna? A cikin littafin Korintiyawa, idan muka dubi Korintiyawa ta ɗaya, Sura ta 14, aya ta 18, na gode Allah ina magana da waɗansu harsuna fiye da ku duka. Wato, Bulus ya samu baiwa cika da Ruhu Mai Tsarki, yana magana da harsuna fiye da waɗanda suna tare da shi, wato fiye da sauran manzannai, domin Bulus ya mika kansa ga Ubangiji. Kaifa, ka mika kanka ga Ubangiji domin ya cika ka ka yi magana da harsuna? Ki mika kanki domin Ubangiji ya cika ki, ki yi magana da harsuna? Sai ya nuna mana cewa faɗi abubuwa guda uku da Kiristi wato Yesu ke yi lokacin da suke magana da wasu harsuna. Waɗanne abubuwa ne akan yi a cikin wannan littafin Ayyukan Manzanni, Sura ta 14 a aya ta 2? Mu ji abin da magana Ubangiji ta ce. Duk wanda yake magana da wani harshe, ba da mutane yake magana ba, da Allah yake yi, ba kuwa wanda yake fahimtarsa, domin asirtattun al'amura yake ambato ta wurin Ruhu. Wato, idan kana magana da harsuna ba da mutane kake ba, kana yi ne da Allah, domin kana faɗar waɗansu asirtattun al'amura. Sai aka nuna mana aya ta 4, duk wanda yake magana da wani harshe kansa yake ingantawa, mai yin annabci kuwa ikkilisiya yake ingantawa. Ashe ka gane cewa akwai bambanci da tsakanin yin magana da harsuna da kuma annabci. Wanda yake annabci shine wanda yake inganta ikkilisiya, amma wanda yake magana da harsuna yana inganta kansa ne. So don haka yanwana, ana buƙata ka sani da cewa yana da kyau ka zama ɗaya daga cikin waɗanda suna magana da harsuna. Eh, yana da kyau. Yana da kyau kuma ka zama waɗanda suna yin magana da annabci, wato suna yin annabci, domin yin annabcin nan yana inganta ikkilisiya, yana kuma gina ikkilisiya. So don haka wani gefe ne yake addu'a lokacin da mai bi yake addu'a da wani harshe? Wato wani gefe ne yake addu'a, ko wane ne ke ƙaruwa lokacin da mai bi yake yin addu'a da wani harshe? Korintiyawa ɗin nan Sura ta 14 aya ta 14 ta yi mana bayani ga abin da take cewa, in na yi magana da wani harshen ruhuna nake addu'a, amma tunanina bai amfana mani komai ba. Wato in kana magana da harsuna, kana gina ruhunka ne, kuma tunaninka bai amfana maka komai ba. Ya nuna da cewa kana yin magana da harsuna ɗin nan kai kaɗai ne kake ji, kuma kai kaɗai ne kake amfana. So idan haka ne, ta yaya Yesu ya ce masu yin sujada ga Allah cikin gaskiya su yi? Ya Yesu ya ce, littafin Yahaya, idan mun samu littafin Yahaya Sura ta 4, aya ta 23, lokaci na zuwa, har ma ya yi, da masu sujada na gaskiya za su yi ma Ubangiji sujada a ruhu da gaskiya kuma. Lalle ne kuwa irin waɗannan masu sujada ne Allah yake so. Ana so duk lokacin da za ka zo gaban Ubangiji ka zo da tsattsarkar zuciya, ka zo da zuciya, wato ka zo cike da Ruhu Mai Tsarki da tunanin cewa sujadar da za ka yi Ubangiji zai karɓa. Waɗansu sukan zo sujada ba tare da sun tsarkake zuciyarsu ba, za su zo ma ba tare da ruhu ba. Ɗan uwana da ‘yar'uwata, ina so mu sani, ana buƙata ka zo sujada ga Ubangiji cikin ruhu. Ana so ki zo sujada gaban Ubangiji cikin ruhu. Wannan zai taimake ka a cikin rayuwarka, zai taimake ki a cikin rayuwarki.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu na